Ka faɗa.
Ke? Lafiya? Ko ke ma kina so a koya miki yadda ake shan taba sigari ne?
A'a, kuma ina muku fatan shirya. Allah ya shirye ku.
Ke! So ke wa fatan shirya din. Mu za ki ga wani Allah shirye mu ba ki ware ba. Ware ki.
Eh, mu ma fa mun san ba daidai muke yi ba. Amma ba ma son katsalandan irin na waɗannan yaran.
Kai matsala ta da kai ke. Lokaci ya ja jiki, ya ja sosai. Wayo. Ai in gaya maka, idan dai har aka ce da kai. Bismillahirrahmanirrahim.
Ai ranka daɗe, ai ba ai wannan damina alhamdulillah. Kaga yadda yabanya ta yake ko? Yabanya ta yake kuma ana ta yabonka saboda da irin gudunmawanka a ciki.
Ha. Ai takin nan da aka yanzu aka.
Ina wuni?
Lafiya lau, sannunki. Sannu fa, yawwa, ranka da ana gaishe ka.
Ya ana gaishe ni? Ni take gaiwa kuma kai kake ansawa?
Allah huci zuciyarka. Eh, Allah huci zuciyarka.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya mutan gidan?
Lafiya ƙalau.
Ya kowa da kowa?
Lafiya ƙalau.
An taho lafiya ko a nan gari kike?
A'a, a nan garin nake.
To, haka. Wai wannan kai.
Ranka daɗe.
Wannan yarinya.
Ai irin waɗannan yaran sun fi 100 a cikin garin nan.
Ashe akwai irin waɗannan a nan?
Suna nan din kama cikin garin nan ƙosassu irin wannan.
Za a yi ta mu.
To Allah ya sa.
Za a yi ta mu.
Ita ma tana layi kenan.
A'a, kaka mun hauka ake yi.
Lubna, yau wannan ita ce rana ta farko da kika taɓa shigowa cikin gidan nan ba tare da kin yi sallama ba. Me yake faruwa? Bisa alama fuskarki babu farin ciki akan fuskarki.
Umma, idan ni na kasance cikin farin ciki, su sauran mutane kuma fa?
Burin kowaɗansu iyaye su haifi nagartaccen 'ya'ya.
Me ya faru kika faɗi wannan magana?
Wallahi har raina ina tausayawa masu shaye-shaye saboda na san ba yin kansu ba ne, yin zuciyarsu ne.
Kowa ebo da zafi bakinsa, ki ƙyale su, duniya za ta bi da su.
A Umma, ƙaddara babu wanda ta bari. Bai kamata a ce dan Allah ya jarabta wani ba, ka masa mugun fata. Saboda shi ma ba yin kansa ba ne, haka aka rubuta masa a littafin ƙaddararsa.
To, Ubangiji Allah ya shirye su shirin addinin Musulunci.
Wannan kalma ita ta kamaci duk wani musulmi a duk lokacin da ya ga yana aikata aikin ɓarna.
Allah ya shirya.
Martaba ko 'yanci.
Kin sa duk jikina ya sanyi wannan.
Lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Ke ko wannan karatun kina ta yin shi kuwa?
Ina ta yi. Kuma alhamdulillah yana ta shiga ƙwaƙwalwana.
Masha Allah, to Allah ya ƙara buɗa mana ƙwaƙwalwarmu.
Amma kin san me zan ce miki?
A'a.
Gaskiya kar mu bi ta wannan hanya.
Wani hanya?
Wannan hanyar 'yan iskan nan. Kin ga ke da kanki ranan kika faɗa min.
Gaskiya dai. Allah dai ya shirye ki, Allah ya shirye su, ki daina zagin su, kin ji? Ba kyau zagin mutum.
Amma dai dole ya kamata mu canza hanya.
To ba damuwa, mu canza to.
Shine kawai. Shawara ne ai.
Haka ne kam.
Malama.
Koma mu je mu taya Umma aiki.
Wallahi kin ga Allah ya sa muka tsallake wannan hanya. Dan shi kaɗai ne fargaban mu yanzu.
Wallahi kam mutanen nan Allah ya shirye su ya Allah. Ba na son in ga mutane suna shaye-shaye, hankali na duk sai ya tashi. Kai, 'yan makarantar nan namu suna ƙoƙari sosai.
Wallahi.
Ke ma haka nake son ki dage. Karatun nan duk mu mai da hankali a kai.
Insha Allah, alhamdulillah, karatu yana ta shiga ƙwaƙwalwa.
To masha Allahu. Allah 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 ya taimaka mana.
Sai dai kuma yanzu abu ɗaya, hanyar nan na 'yan iskan nan su ya kamata mu
Ke ki daina sa damuwan nan fa. In Allah Allah shine mai karewa, ɗazu kin maimaita.
Haka ne.
Lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Kai, sai a hankali rayuwa.
Allah sa dai baka daɗe a nan ba.
Wallahi wai yaro ma nake ta hange hange tun ɗazu, nake so in tura kira mun kai, na ɗauka kana cikin gida. Kuma sai na ganka ta nan ka fito.
Allah ya sa dai lafiya, dan kai yanzu ina ganin ka in dai har ka zo gida ne ma na gaba na faɗuwa yake.
To a wannan karin dai ka kwantar da hankalinka kamar kana jirgin sama ya ƙare maka.
To hankali na ya kwanta.
Ba wata matsala bace illa wani abu ne yake ci mun tuwa ƙwarya ni wallahi a garin nan. Audu. Wai yanzu dan Allah dan Annabi yan iskan garin naka za mu zuba musu ido mu bar su rinka ci gaba da iskanci suna wa mutane abin da suke so?
Mun tari kenan. Duk wani ɗan iska da zai iskanci a gari laifin manya ne. Dan inda za su tsawatar gaba suke da kowa, kuma kowa zai ji maganarsu.
Na yarda da magana ka, to amma dai mu ma 'yan masu garin ne. Kuma idan me yasa za mu zuba musu ido mu bar su rinka yin abin da ransu yake so?
Mun tari, to ya za mu yi? Kai ba madafin iko ne da kai ba, mu kuma ba masu faɗa aji ba. Wa za mu gaya? Ai haka za mu zuba sarautar Allah ido har Allah ya kawo mana mai gyara mana.
Eh, amma dai gaskiya da sakil gaskiya ba zai yi mu basu ba fa. Gaskiya dole a san abin da ya kamata a yi, a san matakin da za a ɗauka a kansu.
To yanzu ina ga gida zan shiga ne wanka, don wannan karan duk ƙaiƙayi yake yawan a jiki.
Ni kuma da ka ga wai zuwa nema na ɗauka kana gidan ka fito ka raka ni gona, kuma kai yanzu gashi kai ma ka ga ka je ka ɗauko karan.
A ba na gida.
To shikenan, sai ka fito, ni ma zuwa zan ɗauko karan da yanzu.
To sai ka dawo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a, wai ni, wai kai kaiwa da kawo me kake yi tun ɗazu?
Wallahi da tunani nake koma wanka dai ya kamata in yi.
Kullum ana yi maka magana da ka fito da mata aure, ka gagara. Dukkan abokanka sun yi aure, kana nan kana zagawa ko?
To ya zan yi? Ai komai lokaci ne. Kin san shi lokaci alƙali ne. In lokaci ai sai kiga kamar ba a wannan ba.
Lokacin ma ai sai da niyya.
Yanzu dai da niyyar abin da nake so da ke ki ci gaba da yi min addu'a. Addu'a ki tana da matuƙar muhimmanci a tare da ni. Insha Allah kwanan nan za a yi.
To Allah tabbatar mana da alkhairi. Kullum ai ina nan ina maka addu'a.
To akwai ruwa a ban ɗakin nan? Wannan shiga na ɗan watsa.
Allah ba da sa'a.
Sorry tunku a ɗan bala. A damu dai ɗan bala. Sai yadda ka ce. Ke har kina tunanin cewar kina da gudun da zaki tsere wa irinmu ne? Kin zata irin ƙananan magunan nan ne da ba su san komai ba su san me ba, mu za ki wa wa'azi?
Oga, ai kawai mu cin mata, mu aikata abin da ya kamata mu aikata da ita. Kin isa ki mana wa'azi da kan muna shaye-shaye.
To bari ɗaya in gaya miki ji. Dan habba ki rufe mana baki ba sai na zaro miki harshen na miki rawani da shi.
Dan Allah ku yi haƙuri ku ƙyale ni na tafi. Wallahi ni ba ruwana da shaye-shayen ku.
Wannan ganima oga ce, kawai mu kai mai ita.
Na tabbatar muku. Wallahi in suka zo min da magana sabanin wannan, duk sai ne musu balle-balle. Kowa sai na jajanin salita biyu.
Haba oga, likitoci suna cewa jini a jikin ɗan adam lita 2.5 ne, ina da ka ɗibi lita 2 sai mutuwa kenan oga, a gaba mutum.
Na magana kana magana, ban damu da kowa ya rayu ba.
A tunku.
Di yadda kai daidai ne mai gida.
A'a, na mai tabbatar muku da duk sai na kashe su. Wallahi duk sai na kashe su.
To yanzu ya kake so a yi ne, oga ɗan bala?
Na riga na tsara abin da na tsara. Saurare ne naka.
To ka gane a shagala, kama mana ita mu tafi da ita, wannan ganima oga ce.
A ai kawai ga mu cin mata kawai.
Wannan abin da kuke cikin aikatawa zalunci.
Zalunci? Wannan abin da muke shirin aikata shine zaluncin?
Zalunci ne mana.
Duk abin da za a ce za a aikata shi a cutar da wani sunansa zalunci. Idan kuma baka sani ba ne maka gwari-gwari ka gane menene zalunci.
To kai ka san wa ya aiko mu kuwa har kake yunkurin dakatar da mu?
Babu ruwana da wanda ya aiko ku. Na tabbata wanda ya aiko ku shi ma mugu ne irin ku.
Mu ma za mu cika umarnin oga ne, dan ya ce mu kai mai ita ransa ya biya.
Da ma a ce umarnin Allah za ka cika, da ni zan taimaka muku gurin aiwatarwa.
Wai kai Audu, me yasa kake haka ne? Me yasa ba za ka zama baya ba? Ko dan kare lafiyar jikinka?
Allah da ya halicce ni bai bar ni kara zuba ba, saboda rauni na bai bar ni na kare kaina ba. Allah shine mai ƙarfi kuma shine mai iko akan komai. Ka gane duk abin da ya faru gudanuwar Ubangiji.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Tashi mu je.
Ya kamata mu yi wannan gayan magana da yaren da zai fahimta.
Kawai mu afka musu, dan ka san in ba mu cika umarnin oga ba mu kanmu mun san kwaɓan mu sai ta yi ruwa ne. To kawai mu afka musu.
Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi.
Na gode sosai. Na san ba da dinka yau ba zan taɓa tsira daga wajensu ba.
Karki da muki gode wa Allah. Dama ina da yaƙinin na biyo hanyar ne domin in cece ki.
Haka ne, kuma baya rasa sila. Amma dan Allah ya sunanka?
Gaskiya ne. Ni sunana Audu, dan gidan Habu mai kuli.
La ka ko ai na san gidanku. Ni ko sunana Lubuna, 'yar gidan Malam Dauda.
Allah sarki. To amma fa ki dinga kula saboda 'yan iskan garin nan akwai waɗanda suka tsaya musu, musamman mai gari.
To amma me yasa haka yake faruwa? Me yasa mai gari baya ɗaukan mataki a kansu?
Ba wani abu ba ne ba, kawai saboda suna ba shi toshiyar baki sannan su yi masa cefane da irin cin hanci na da ake kawai irin masu gari haka. Shine kawai ya tsaya musu.
In dai haka ne, manyan gari suna da kamasho mai tsoka wajen taɓarɓarewar ƙasar nan.
Ke dai bari kawai, abin ba a cewa komai, sai dai kawai a yi addu'a Allah ya mana maganin wannan matsalolin.
Allah ya sa mu dace.
Amma dan Allah za ki iya bani dama in kawo miki ziyara har gida?
Gaskiya da aminci wuƙa na da kaifi, mai haƙo na mugunta ka tona da zurfi. Gaskiya da halinta idan ta yi zafi, watakila ka faɗa ko da ka fi ƙarfi. Ya ba mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi.
Na gode sosai. Na san ba da dinka yau ba zan taɓa tsira daga wajensu ba.
Karki da muki gode wa Allah. Dama ina da yaƙinin na biyo hanyar ne domin in cece ki.
Haka ne, kuma baya rasa sila. Amma dan Allah ya sunanka?
Gaskiya ne. Ni sunana Audu, dan gidan Habu mai kuli.
La ka ko ai na san gidanku. Ni ko sunana Lubuna, 'yar gidan Malam Dauda.
Allah sarki. To amma fa ki dinga kula saboda 'yan iskan garin nan.
Akwai waɗanda suka tsaya musu, musamman mai gari.
To amma me yasa haka yake faruwa? Me yasa mai gari baya ɗaukan mataki a kansu?
Ba wani abu ba ne ba, kawai saboda suna ba shi toshiyar baki sannan su yi masa cefane da irin cin hanci na ne da ake kawai irin masu gari haka. Shine kawai ya tsaya musu.
In dai haka ne, manyan gari suna da kamasho mai tsoka wajen taɓarɓarewar ƙasar nan.
Ke dai bari kawai, abin ba a cewa komai, sai dai kawai a yi addu'a Allah ya mana maganin wannan matsalolin.
Allah ya sa mu dace.
Amma dan Allah za ki iya bani dama in kawo miki ziyara har gida? Mu ƙarasa.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Aikin banza, aikin wofi. Kamar ne in ba da aiki a zauna ana min wani ɗille.
A yi haƙuri mai gida, ba zai ƙara ba, a masa afuwa.
Ka sake magana wallahi sai ne bandanka anan, sai ne ma ɓalle ɓalle wallahi. Wawa kawai. Afuwan me za a yi ma ba za a yi ma ba. Kai ka san shirin da na yi.
Oga, bai kamata a ƙyale yaron nan ba. Duk inda aka gan shi kamata ya ƙaddamar masa. Har shi ya isa ma ya ƙwace hajar da muka aika a karɓo kuma ya daki yaran.
Inda kake burge ni kenan. Kana da ƙoƙarin 80 ta cika 100. Wawaye kawai.
Oga, to tunda mai gari ma ya haƙura ya sallama, har akwai wani ma mahaluki a garin nan da isa ya ɗaga mana hannu.
Dan bura uba, ka kuma magana. Ba a haifi wannan malukin ba. Kuma ba na tunanin za a haife shi ko zuwa nan gaba. Kai kana da tunani baka ji ba, zo mi wata magana.
Wai da gaske ne wannan magana da kike faɗa min?
Umma, ba wai a cikin wannan maganar. Da gaske ne, wallahi da ƙyar na sha sai da aure ɗan gidan Habu mai ƙuli ya zo ya taimaka min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa a garin nan ne? A ringa aikata barna amma ba za a ɗau mataki a kai ba.
A duk lokacin da jagororin al'umma suka fara bada gudunmawa harkokin banza, daga wannan lokacin al'umma za ta lalace.
Libna, ban gane ba, me kike so ki ce?
Abin da nake nufi Umma, duk wani abin da kike gani ana yi a cikin wannan gari, to da sa hannun mai gari.
A'a Libna, kar ki ɗau abin da mutane suke faɗa, kar ki je ki ɗauki hakkin mai gari fa.
Umma, ba biye ma maganar jama'a bane. Gaskiya tana da alamata, haka ƙarya. Ki duba duk ta'addancin da ake a garin nan, amma ban taɓa ji an ce mai gari ya zo ya yi magana a kai ba.
Haka ne kuma Libna, da wannan fadan wannan.
Sannan 'yar gidan tsalle bakwai da aka yi mata fyaɗe, har yau an rasa gane ko su waye suka aikata. An ƙi mayar da hankali a yi bincike. Da alama maganar ta bi sawun shanu.
To, Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya mana tsari, Allah ya shirya.
Amin. Ina Hadiza Umma?
Tana can a ɗaki tana bacci nata na sabo. Aikin kenan dai bacci.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Sai kin dawo Umma.
To.
Ah, Mutari.
A'a, Audu.
Ya ake ci ne?
Wallahi lafiya lau.
Sai kana tana.
Wallahi, ko har ka daga hayin ne?
Ba daga can nake, mu dai zauna.
Ok, to mu je. Oyo Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
To ya ake ciki ne?
Yanzu muka haɗu da wayannan marasa mutunci. Sun tire Labbina a gidan Malam Dauda za su yi mata rashin mutunci.
Subhanallahi. Allah ya sa dai ba su yi mata komai ba.
Na ƙwace ta da ƙyar don sai da na zubar musu da jini.
A gaskiya Audu, ban so rigima ta haɗa ka da wayannan mutanen ba. Dan ba su da mutunci ko kaɗan wallahi.
Ina ji ina gani ba zan bari a aikata rashin ɗa'a ga mace ba, saboda su masu daraja ne, don su ne suka haife mu.
To haka ne, amma Allah ya sa mu dace dai.
Amin. Amma fa ni na ji na ɗan kamu da son yarinyar.
Ashe dai an yi sara akan gaba kenan. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya rabi. Yanzu dai bari na je na shiga gida.
Wato gaskiya Audu ka kamu fa sosai. Ba komai, ni ma bari na jira tukunna yanzu. Gona ta idan ta kyau ko in Allah da wannan zaman gwamnatin ko daina shi zan yi. Za ka ga abin da zai je dawo. Ni ma auren zan yi in huta.
Wannan wake Allah ya mai datti.
Yawwa. Ke Lubna, wai da gaske ne wannan yaron ɗan Bala ya fara bibiye ki a baya?
Eh baba, da gaske ne.
Hadiza fa?
A'a baba, ni na gudu.
Tabɗijan. To ni ina ganin ya zama dole in tafkar hanci. Dan ba zan yi shiru da bakina in yi shiru in zauna ba zai yiwu ba.
Ina za ka malam?
Gurin mai gari zan je kai ƙararsa mana. In kai masa ƙara abin da yake faruwa.
Baba, ka yi haƙuri ka ƙyale su tunda ba su cutar da ni ba.
To idan ba su cutar da ke yanzu ba, ai ban san nan gaba kuma wani irin mummunan abu za su aikata miki ba. Ha?
Fatan shirya ya kamace mu idan muka ga waɗansu daga cikin al'umma suna aikata ba daidai ba. Saboda tsinuwar da muke musu, su zai sa al'umma da za su zo nan gaba su lalace.
To ai da a ce yaran ƙauyen nan kamar yadda kike amfani da addinin Allah kike faɗakarwa kike abin nan akan abin da musulunci ya tanada, ai da ba za su samu irin su ɗan Bala ƙauyen nan ba.
Aikin banza, aikin wofi. Ana nema a kwato miki yancinki da martabarki da darajarki, amma kina ta zancen banza, kina magana banza ba kai ba gaba. Haba dan Allah.
Lubna.
Umu, ku daina zagin su. Ko mu ma muna sa ran a nan gaba za su iya shiruwa.
A'a.
Na ce uwa su.
To na zauna. Ci gaba da wa'azin.
Na ce uwa su.
A'a, ƙyale ta ta karanta mana Allah. Tunda an gaya miki wannan kin ce wannan, yanzu kina faɗin cewa wataƙila ma yi mana wa'azin. Eh, yi wa'azin.
Sadiqa masaduka sayyada. Wa'azanto.
Ba ma jayayya da ilimin da Allah ya miki, kuma kina ji na faɗa. Da a ce mutan garin nan, yaran garin nan suna da ilimin da kike da shi, da su ɗan Bala ba su yi wannan iskancin ba. Amma duk da haka ba zan zauna ki ce min wane ya ce, waye ya ce ba, to ba zai yiwu ba. Ni dole nan tafi in je kai ƙara.
Allah da kai lafiya.
To yau shi ne magana.
Haka kawai.
Shi ne magana.
Baba, yanzu can fadar mai garin zaka tafi?
Ai ya kamata in je. Khadija, ai dole in je gurin mai gari masa bayani. Ai ba na biye ta wannan ya taki ba.
Shikenan, sai ka dawo.
Na gode.
Wannan halin naki sai a je a cutar da ke a banza a wofi. Rayuwar nan fa ta zama abin da ta zama. Duniyar nan ba a zama haka. In kika zauna su to sai a zo a cuce ki. A to, in za ki miƙe ki miƙe.
Ranka ya daɗe, ƙarar ɗan Bala na kawo. Wannan yaro ɗan Bala ya dame ni. Daga na aiki ‘ya'yana unguwa mata sai ya tare su kalamai mara daɗi ya dinga gaya musu. Ta kai ma yanzu idan zan aike su kowane irin aike ne sai su dinga gungunin fita. Ni ban san ashe tare su yake yana gaya musu abin banza ba. Saboda haka na ce dole in kawo ƙarar ɗan Bala gaban ka.
To tunda abin haka yake, za a kira ɗan Bala inda duk yake, za su zo su haɗu da kai. In sun haɗu nan gurin, in tambayi kowa ya magana, wallahi idan samu ɗan Bala da laifi ya sai su taho tare. Kai Ɗanladi, kai za ka je ka burɗo duk koya ka taho min ɗan Bala.
To ranka dai, ai ba kai ba haka ke hukunci ba. Ai kamata shi ɗan Bala a bari sai ran da ya kawo kanshi da kanshi tukunna. Aje a ɗauko shi. Ai kiran ɗan Bala matsala ne saboda ba lalle ba ne abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma haka a je a ɗauko shi.
Ban yarda da wannan magana naka ba. Eh, wannan maganan sai an yi ta ta ƙare. Yawwa.
Eh, ni ma ban ki ba.
To ɗan Bala za a zo mun da shi.
Eh, to amma da an bari sai da wucewa sai a tsaye da shi a tambaye shi, ɗan Bala, zancen da aka faɗa akan ka gaskiya ne? Eh, ai fada ce.
A'a.
Ai.
To kaga dan halak.
Allah ya taimake ka. Ni fa ina jin na haƙura na janye. Na haƙura na janye.
Ka bari ya ƙara so.
Gano a tafe.
Ka bari ya ƙara so ai hukunci.
Na janye.
To ka ji abin da na ga maka da an ji kunya. Shirye masa. Yaron da yana tafiya kansa na feshin wuta?
Kai, kada ɗan.
Babana. Babana.
Na'am.
Wai me ya faru ne ka je ka shiga ƙuryan ɗaki ka kwanta haka?
Wallahi wani abu ne yake damuna. Wai a yanzu a ce masu laifi bayyana kansu suke ba ma ɓoye kansu suke ba, a bayyana jama'a kowa yana ganin suke iya aikata laifi.
To ai wannan ba sabon abu ba ne, ya ma daina damunka. Rashin tsaro yanzu daga birni har karkara kanwar dijja ce.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake da mutunci.
In dai ku haka ne, Allah ya wajen naka ya lalace.
Amin. Abin ai sai addu'a, domin yanzu masu dokar bacci su suke bugewa da gyangyaɗi.
Ni abin da yake bani mamaki ma, har da mai gari fa ake ɗaure wa'annan mutanen gini. Su ta yaɗa fasadi a bayan ƙasa.
Ai lalacewa tafi haka, sai ka kai ƙara akan wani abu da aka maka ma za a juya laifin a dawo da shi kanka.
Ni fa gaskiya ina ganin ba zan iya bari in ga ana aikata barna ba. Muddin zan gani gaskiya sai na ɗauki mataki.
Ruwa baya tsami banza, shi yasa ashe ka je ka shiga ƙuryar ɗaki ka kwanta.
Wallahi ɗan Bala ne ya turo 'yan daba suka biyo wannan yarinyar Lubna a gidan Malam Dauda za su cutar da ita.
Kai, wannan nutsatsiyar yarinyar ku me ta musu?
To ai shi mugu ba sai ka yi masa komai ba. Kawai idan yana so ya cutar da kai zai cutar da kai ne. Da ƙyar na iya kwatatta a hannunsu.
Ni dai babana ina gargaɗin ka, ka daina shiga sabgogin waɗannan mutanen domin ba su da imani.
Kar ki damu, zan kiyaye insha Allah ba za a samu matsala ba.
To Allah ya rufa mana asiri.
Aya mana! Abin da nake son na baku labari, ina wannan mutumin Malam Dauda baban Lubuna. Na wuce na gan shi a gidan mai gari, da abin da itsara shi ike faɗa ƙarya da gaskiya. Ni na gan shi, shi bai ganni ba. Lallai abin da nake so da ku ku je ku tufata shi, san samu ku yi magunduwa gunduwa ku kayan shi abu. Kar ku manta, lallai ku damun da makamanku in ga jini a jiki, in tabbatar da kun taɓa lafiyarsa. Ku nake jira a nan za ku zo ku samu. Ina za ka? Ka bi su da Allah.
Inna ilaihi raji'un. Malam. Ma.
Ina zaki?
Lafiya ka shigo gida haka guje malam, sai ka ci wanda mutuwa ta koro saboda Allah ba sallama.
Ni ina na ga ta sallama? Cikin na a guje ki ce wani sallama, wannan yaron, wannan shakin yaron. Ni gani ne a ce wannan gari mu zauna ba tarbiya, yara sai abin da suka gana ma su ringa yi.
Sai na ce bari in je in sami mai gari in ba shi shawara a sami yadda za a dinga kula da tarbiyyarsu a gyara. Ina cikin bayani yaron nan ɗan Bala ya zo buɗe wata falleliyar wuƙa ya zare ta yau kaina marara, na tashi na fita a guje.
Wuƙa.
Wuƙa. Ita ta fi ƙuƙa, ba ta kai takobi ba, da kamar wata basalla. Da na ga haka da na gudo, wani ma ina je na cewa wai bijimin sa.
Inna lillahi wa inna
Yanzu haka za mu rayu a garin nan? Daga kawai na kai korafin a san yadda za a gyara sai ya zama rigima, kuma a gaban hukuma. A gaban hukuma aka wannan.
Yanzu wannan yaran al'amarinsa har ya shaharta haka, har ya gawurta.
Ƙwarai da gaske.
Malam, ba daidai kar ka ce ɗan ɗana ba, ai kai kama da bijimin sa.
Na kusa da me?
Allah ya baka haƙuri. Ɗan ɗanawa ne ai.
Allah sa bai biyo ba.
Ba zai biyo ka ba. Ni dai babban buri na da Allah sa bai taɓa ka ba. Asmar ka kar ta je ta tashi malam. Sannu. In kawo maka ruwa ka sha?
Ni ba zan ci ba, ba zan sha ba. Ba abin da zan iya ci ba, abin da zan iya sha. Ki ƙyale ni da abin da ya dame ni. In ce miki yaro ya biyo ni da wuƙa, kuma ki ringa cewa wani nan fa kika ce wai da ba dan ba sai ki ce na yanayi da bijimin, na yanayin da bijimin sa. Na yi.
La haula wala quwwata illa billahi aliyal azim.
Mai halin da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Au, wai dama kai ne?
Ni ne. Hala na zo inda ba a buƙata ta ko?
A'a, ni dai ban ce ba. Kada ka saka min magana a baki.
Fatan dai kina cin ƙoshin lafiya.
Ina lafiya, kaifa?
Da fatan dai babu wata damuwa.
A'a, ba wata damuwa.
Zuciyata tana ɗauke da wani sabo. Amma ina kunya furtawa.
Ka faɗa ma zuciyarka da sanar da saƙon da take cikinta ana min raba da shi.
Magana ta gaskiya Lubna, tun ranar da na haɗu da ke na ji na kamu da tsananin son ki. Amma ban sani ba ko za ki bani dama na shigo cikin rayuwa domin mu dunƙule mu zama abu guda ɗaya.
Har yanzu na kasa tsintar kalma ɗaya a cikin maganarka. Kawai na ji kana tafiyar maciji. Maganganunka suna buƙatar warwara.
Kalmar da zan faɗa miki ki fahimci saƙona kalmomi ne guda uku. Amma kuma suna da matuƙar nauyi.
Kada ka damu, duk nauyinsu zan ɗauke su.
Ina son ki. Ba rufe idanu zaki ba. Amsa zaki bani. Shin na yi miki?
Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, shanya ke kwashe kenan.
Ni wallahi. Abdullahi, ya na ga ka shigo haka kana fara'a ne?
Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari tas.
Yau na cika miki burinki. Na samu wacce nake so.
Alhamdulillah, na gode wa Allah. Na gode wa Allah. Na daɗe ina jiran wannan rana, yau gashi Allah ya kawo min ita. Alhamdulillah, masha Allah. Wace ce?
Ba kowa bace face Lubna a gidan Malam Dauda.
Alhamdulillah, ka samu yarinya mai tarbiyya.
Haka ne ma yasa na je na nemi soyayya ta saboda tana da tarbiyya da nutsuwa.
To yanzu babban abu da ya rage, ya kamata a yi ƙoƙari a yi magana auren, don ka san ni ba na son ɓata lokaci a abu.
In Allah ya yarda.
To Allah ya taimaka mana.
Amin, amin, amin.
Allah ka mana lokacin, masha Allah, alhamdulillah.
Ya Audu, kai ne za ka yi aure?
Yi Zuwaira.
Wace ce wanda za ka aura kuma?
Lubna ce a gidan Malam Dauda.
Kai, amma wallahi alhamdulillah, na ji daɗi, yarinyar ku tana da tarbiyya.
Amma alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi yadda na ga gaba ɗayan ku kuna cikin farin ciki kuma kuna goyon bayan wannan al'amari.
To Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sanya alkhairi.
Ah, ba dole mu yi farin ciki ba, abinda aka daɗe ana jira Allah ya kawo. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya sa a yi da mu. Masha Allah.
Bari na shiga ciki to.
Allah san yadda alheri, Allah ya gwada mana lokacin. Masha Allah.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Ah, masha Allahu. To, kun kusan gama jarabawan kenan? Allah ya damun da kai lafiya. Ishan ma mutuminka yana nan, suna nan ƙalau, lafiyarsu ƙalau. Kada ka damu, ai kun kusan dawowa. To shikenan, a dai dinga addu'a. To shikenan, ai ta addu'a dai, ai ta addu'a. Mu ma muna nan muna yi.
Ni fa wallahi abokina na fi ka farin cikin wannan abun fa. Wannan labarin na ji zaka shiga daga ciki ka bani.
Insha Allah. To ai baka san ma wani abu ba. Ita kanta babu yanzu bata ki a cikin sati 2 a wannan bikin ba.
To, da wuri haka?
To me za a fasa, mutuwa ko hisabi?
Kaga, a dai ba abun nan a hankali mana ko? Malam Audu.
Za mu bi shi a hankali insha Allah. Za a yi duk abin da ya dace, za a bi shi a hankali.
Gaskiya dai to ya dai kamata. Ni ma yanzu wallahi ka san wani abu? Wallahi wata yar dama nake jira in dama. Allah, aba.
Kar ka damu mun tari. Ba za ka yi kwantai ba. Za mu samu ko wata gafara mahaukaciya ce ko wata bululuwa. Mu dankara maka ita.
Audu, ya haka kuma? Kuma fara wannan abin da kai ya za ka yi ma haka?
To ai naga ka fara sarewa ne, kana ganin kamar za ka yi kwantai.
Kawai wacce mahaukaci za ka rinka da ita, Allah kake haka. Ni ma ina da wacce nake so ba.
To menene ne?
Ko an gaya ma kwanta ne ban yi kasuwa bane?
Ko yaya dai aka samu aka wannan, ba dai an wuce gun ba.
Kana nema ka ɓata mana.
Tunda ka tsaya har yanzu. In ba hakan ne maka ba za ka zuciya ka je ka nemi mata aure ba. Ai ni so ne a ce ma ana bikin ka ana nawa.
Allah kai maka kaka, ni ma sai da riɗi tukunna za ka gani.
To sai ka yi riɗi kenan.
Eh.
Shikenan. Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
To, haka aka yi?
Haka aka yi kuma haka ka ji. Ai waƙa bakin mai ita tafi daɗi, malam.
Gaskiya ne. To, a magana ta gaskiya, wannan yaron Audu da ake magana, gaskiya yaro ne na gari, yana da kirki. To amma kuma kada mu je mu abin da ba shi kenan ba. Shin kin tabbatar tana son sa?
Ba malam. Ai ga maciji ba a nuna ja, ga ka ga ta sai ka tambaye ta ji ta bakinta.
Lubna. Kin ji dai maganar da muke da mahaifiyarki. Shin kina son sa?
Ja'ira. Ba kaga ta sun da kai ba? Ai tabbata tana so ɗin kenan.
A'a. To, abin da za a yi yanzu Hajiya, tunda dai har ta amsa cewa tana son sa. To, wai Bahaushe yana cewa wai keken mace ɗakin mijinta. Ko?
Haka yake.
Tunda har kuma ta kai manzalin ai mata auren. To ni ina ganin zuwa zan yi in tura wato magabatansa su zo, sai a gina ginanniya, sai a ɗaura auren nan.
Gaskiya ne malam, haka To, malam, wani hanzari ba gudu ba.
A wannan ya yi kyau.
Ka san mu dai ga halin da muke ciki. Ba mu ajiye ba, ba mu ba wani ajiya ba. Yanzu maganar auren nan ta zo, da me za mu yi auren yan nan?
A wannan babu komai, tunda Allah yana ciyar da mu, yana shayar da mu daidai gwargwadon iko, muna sa tufa, ga lafiya ana da ita. Auren ma ba zai gagar ba bijahi Rasulullahi.
To, tunda mun kama Allah mun riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yi mana, Allah shiga cikin lamarin.
Ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Ai ranka daɗe, ai alhamdulillah. Kaga duk faɗin garin nan, maza da mata, manya da yara, kowa yabon ka yake. Musamman irin gudunmawa da kake bayarwa a harkar noma. Kaga harkar takin nan, al'umma sun ji daɗi. Sun ce in musu godiya.
Yawwa. Allah da nawa. Ai in gaya maka wannan magana.
Shi yasa fa kaga duk abin da ake da abu buɗe rediyo wannan kawo wannan magana ba in dai kana nan. In dai kana nan to ba zan kula da batun rediyo ba.
Ƙwarai ku kowa ma san kana yi.
Eh.
Eh to ai ranka tsaye mu muke shiga cikin al'umma, majalisu, gindin bishiya, teburin mai shayi, tukuban tsire, to mu muke jin duk abin alkhairi da ake faɗa kake yi.
Haka ɗin ne. Amma ni na san abin da nake. Duk wani abubuwan da kake gani a ce na yi kaza na yi kaza, ni na san abin da nake. Eh, tashi fa nake in zo in je in shigar da duk wannan in fitar da wannan. Ni na san fa halin da ke ciki.
Ranka daɗe, duk wani wanda zai faɗi saɓanin yabo a kanka to ƙiyayya ce kaɗan ta mu da shi, kuma sai mun sa ƙafa wando da shi kowaye. Eh, kowaye sai mun sa ƙafa wando da shi kowane ne shi.
Wallahi so nake in ga al'umman nan garin sun ci gaba a nan karkaran kaf, in ga 'yan nan garin su ne na farko. Ka gani? To dole ko in je in gaya masu ga yadda nake so, ga yadda kuma za a yi. Amma duk da wannan abubuwan da nake yi, wasu ba sa gani.
Ranka daɗe, ai wa'annan ba za a rabu da su ba, ai masu hasada kenan. Kuma duk mai hasada ranka daɗe ka ƙyale shi, wata rana da kansa zai wa kansa miƙi da hasada a zuciyarsa. Ranka daɗe, mugu ƙyale shi da muguntansa, wata rana muguntan ce za ta ƙarshe.
Ta ai ni ba ƙi nake ba. In an ga ɓanna a gaya mu sai in gyara.
Sa faɗa. Sa faɗa. Ai laifinka ake nema a faɗa ba alherinka ba.
Ai shi sha'anin rayuwa haka yake. Ka gani? Za ka ga wani yana ɗaukan abun kamar wani rigima ne. Eh? To amma abun ba haka yake ba. Ba haka yake ba. Kai dai ba komai ɗin ladi a dai ban magana kawai. Eh, Allah shi ma albarka. Ah. Maliman?
Allah ya taimaki mai gari.
Ya na ga muna magana kuma na ji kuma kai shiru.
To, ai ba a zo ƙadamin da zan yi magana ba. Kuma magana da kake yi, magana gyara inda akwai, ai ka fi kowa sani, Allah ya taimake ka. Domin shi mai ɗaki shi ne ya san inda yake mai yayyo in ana ruwan sama.
Haba, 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 haba malasu, haba malasu. Yaya kake nema kawo shubuha a cikin wannan zancen ne? Mai gari ai ya tantance ai ba masa. Kai, idan fa da dama ma wannan bawan Allah ya kamata a tara al'umman garin nan gaba ɗaya har da na birni a karrama shi saboda aikin alkhairi da yake al'umma. Haba malasu ba.
Dakata Mallam Ɗanladi. Kakkai min mummunar fahimta. Ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi, duk ɗan adam ɗin da ka sani, ai tara yake bai cika goma ba.
Har da mai gari?
To ba ɗan adam ba ne mai gari?
To, shikenan.
Oh, mai gari ɗan adam ne. Kuma yana iya neman shawara ko a ta ina ne.
To amma ku ka san duk gaskiyan mutum, duk yadda mutum ya kai, za a samu ɗan kuskure a cikin shi. To idan aka ga da wani gyara, sai aka yi mana sai mu gyara.
Ranka ya daɗe, ina nufin idan da akwai gyara sai a gyara.
To Malam Yusuf, idan dai aka ga gyara sai a faɗa mana mu gyara.
Haka nake nufi, kuma haka ake so shugaba ya zama adali, idan da gyara sai a gyara.
To alhamdulillah, to sai a yi mana addu'a.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillah.
Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci.
Ranka daɗe, wannan duk take-taken munafurci ne. Hasada ce fal a zuciyarsa. Amma me ya kama magana inda gyara a gyara? Akwai gyaran kenan. Inda gaske yake ai sai ga inda gyaran yake.
Ai in kaga irin wannan ba a yin haka, ba a haka, an tsaurara.
Ai ranka da gyaran mu ya kamata mu fara gaya maka, saboda mu ke shiga cikin al'umma muna jin abin da suke faɗa a kanka. Shi ya fi mu ƙaunanka ne? Yayya ce, kuma ka bi a hankali za ta bayyana.
Ɗiyagun mahaifi mai gudun iftila'i baka tsallakewa martaba ko 'yanci.
Alhamdulillah.
Da ka kasance a matsayin wanda zan aura.
Ai ni na fi ki farin ciki akan haka.
Me yasa?
Saboda duk namiji zai so ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari mai tarbiyya kuma 'yar gidan mutunci. Ke kuma me naki hujja?
Duk wata mace tana so ta zaɓa ma kanta jagora wanda zai kula da ita da kuma haƙƙinta. Turan da ka ƙwace ni a wajen su ɗan Bala, na ga ya dace a ce ka kasance da ni a cikin rayuwata.
Dukkanmu mun dace da juna, sai mu gode wa Allah domin wannan haɗinsa ne ba namu ba.
Haka ne, Allah ya bar mu tare.
Amin ya rabbi, sahibata.
Duk rai ba ta da wani buri a ce ta samu muradin da ya yi daidai da ita. Ni kuma na same ka, kai ne muradin da ya yi daidai da zuciyata. Saboda haka zan riƙe ka da kyau.
Kin ganki ko? Kina so ki tsokano sama da kara ko?
Babu wani tsokano sama da zan yi da kara. Yabon gwani ko ya zama dole.
Idan ni gwani ne, ke kuma ai gwana ce ta gwanaye. Mu je gida.
Soyayya.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Fatan kana lafiya kuma kowa lafiya.
Wa alaiki salam. Lafiya lau wallahi. Ya soyayya ta cikin zuciyarki? Ya kuma kike jin kewata?
Kewa kuma? A duk daƙiƙa ina tunanin ka na tsawon awa 24. Soyayyarka a zuciyata ba za ta misaltu ba domin ko da yaushe ƙaruwa take yi. Amma kai fa?
Hamra, tabbas idan za a iya lissafi ko? To ba shakka ni zan fito a sahun farko. Saboda abin da kika lissafa ko bai kai kaso 20 a cikin 100 ba a yadda nake ji. Wato kin san wani abu? In kika duba maganar na yi miki nisa babu haɗi.
Ba za dai ka ce haka ba. Amma ba zan maka musu ba akan abin da ka faɗa.
Kin san da ke gimbiya ce ko? Na gamsu da abin da kika faɗa kaf a kai. Kuma ba zan miki musu ba. Amma dai gamsuwar da na yi ba za ta kai 100% ba.
Saboda ba halayyata ba ce, amma ka sani za a yi walƙiya kowa ya sani.
Ba za ta kai 100% ba. Sai dai kawai na san akwai ranar da za ta zo. Ni zan baki mamaki akan soyayyar mu. Ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Wannan shine tsani na gina dukkan wata katangar masoya. To me za ki ce akan haka?
Ni ma ina son ka kuma ina ƙaunar ka. Yaushe za ku kammala jarabawa domin na matsi na ganka? Kai ma me za ka ce akan haka?
Ai ki kwantar da hankalinki. Muna dab da kammalawa. Kuma ganina har sai kin gaji da shi. Wai, ni na ji kika haka kina ina ne?
Ina ɗaki a zaune.
To ina mama?
Tana cikin ɗakinta.
To abin da nake so da ke, ina so ki je ki ce ina gaishe ta, ki miƙa min saƙon gaisuwa ta gaba ɗaya gidan ma.
Za ta ji?
Kin san wani abu? Zan kira ki anjima. Zan ɗan duba wani passage nawa.
Ina kammalawa zan kira ki. Yanzu ma Fuad nake jira ya shigo domin ya je ya siyo mana wani abu.
Ba damuwa, na gode. Sannan ka kula min da kanka, ka gaida duk wanda yake tare da kai.
Bye. Ina son ki.
Ni ma ina son ka. Na gode sosai.
Shi kenan, sai mun yi magana.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci. Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta
Dattijo, barka dai. Ina gajiya? Ya ƙoƙari, masha Allah. Yawa, sannu sannu, madalla. Yawa, sannu sannu. Allah ya sa. Masha Allah.
Mai haƙo na mugunta ka tona da zurfi, gaskiya da halinta idan ta yi zafi, wataƙila ka faɗa ko da ka fi ƙarfi, babu mai tausayinka ba mai mamayafi. Zuciya ta fi shaidar ɗiyagun mahaifi, mai gudun ibtila'i baka tsallake ba. Martaba ko ‘yanci a kwata da hannu, a zahiri ma ga kima da ƙwayar idanu, in akwai gayyana.
Yawa kai abokina, zo da Allah.
Ka ga shanu.
Da Allah, ina ne gidan mai gari?
Lokaci ne.
Okay. Nan kan kwana? To na gode ko? Sai an jima. Me sunanka?
Ake kona bunu masu bisa biyanka kana zarce gulu, Salmando ya riƙe ka kana taka sulu, in mutum ya yi haida yana wanke allo.
Wato raka daɗe, ni fa a iya tunanina Liman Isu ko yake ga bayanka. Don duk abin da ka kawo na ci gaba a wannan ƙasa taka sai ya sauka. Ni kuma abin baya min daɗi.
Haka ne. Amma ba haka nake ganin shi ba. Ka san ɗan adam yadda yake. Shi abin da ya shirya daban, wanda kuma ake ganinsa da shi daban. Amma duk wani inda zai huɗu, ba shi ba liman, ko ma wanda liman ne, ko na ina ne, ni a gabansa nake.
Haka ne.
Ba zai dai zo ya zauna ya ce in ɗaga ya zauna ba.
Haka ne, amma ni ka faɗa ya faɗan nan ne.
Ba haka ba ne. Ka gane? Za ka ga cewa watakila shi zatonsa daban, magana daban. To amma duk da haka, ni ina son zai ka bari za mu haɗu. Zan yi maganinsa. Duk inda ya cuɗa da shauransu da wani lalata zan yi maganin shi. Ka gane? Yawwa.
Baƙo muka yi ne?
To.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Eh, ranka daɗe. Barka dai.
Sannu zuwa.
Ranka daɗe. Subhanallah. Barka da warhaka.
Kana lafiya?
Na gode wa Allah.
To alhamdulillah. To madalla da eh.
Bawan Allah, daga ina?
Eh, sunana Bilal Yushau. Na fito daga hukumar karɓar ƙorafi da kuma kare hakkin ɗan adam.
To daga can ake?
Na'am.
To. Eh, daga cikin birni kenan? To. Eh, to.
To madalla. To sanda zuwa, sanda zuwa. Abin da za a yi.
Shiga aka masa ruwa.
To shikenan, shikenan.
Ai wato ranka ya daɗe, da ma an bar ruwan.
Shikenan, ko in yi zama na?
A'a, kai kai.
To.
Mu da muna barin mutum babu wani abu.
To, gyara, gyara, gyara. Eh, gyara. Gyara.
To.
Wato ranka ya daɗe, ina da wasu 'yan tambayoyi wanda nake buƙatar samun amsoshinsu.
To.
Wato ranka ya daɗe, mun samu labari na cewar ana samun barazana na game da matasan wannan gari da ake ƙoƙarin aiwatarwa. To bayan nan kuma akwai maganan taki wanda shi ma mukan so mu ji sahihancin al'amarin abin da yake faruwa. Wannan shine babban makasudin zuwa na wannan fada.
To alhamdulillah. A tambaya sai na ji kaman biyu kai. To bari in baka na farkon. Da kake magana game da batun barazana. Ka gani nan? Duk wani jinsi na a nan garin yake. In wani abu ne, in wani abu zai same ni ko zai samu wani abu na tashi hankali, ni zan fara sani kafin kowa ya sani. To ba a yi ba. Eh, ban sani ba. Muna zaman lafiya. Eh, ban fahimci wannan ban san wannan maganan ba. Sai kuma maganan batun taki. Maganan taki zan sa mai shela ya yi shela a haɗu kaf wanda aka rabawa. Kai ka tambaye su da kanka kai kanka.
Wato ranka ya daɗe, abin ba sai ya kai ga haka ba. Tunda mun samu cikakken bayani kuma shine abin da muke buƙata, to alhamdulillah. Eh, yanzu zan ƙoƙarin komawa.
To ai wannan abu mai sauƙi ne. Eh, abu ne mai sauƙi. Eh, to.
Eh, alabashi idan da akwai wani abu wanda nake da buƙatar samun ci gaban inda al'amarin ya tsaya, to zan iya dawowa.
To, a dai je a hankali.
To babu laifi.
Eh, ai a hankali dai.
To muna godiya.
Eh, ai a hankali.
Allah ya jagora.
Sai ɗan dakata wannan ya kawo maka ruwa.
A ranka daɗe, wallahi a bashi, akwai a mota.
To, akwai ruwan sha?
Eh, lalle.
To.
Ya ba komai ranka daɗe, ina godiya. Allah ya jagora. Allah ya sa a gama lafiya. Masha Allah. Yawa, sannu sannu.
Madalla. To wannan daga cikin gari cika can kuma a turo mutum ya zo ya same ni a nan fada. To shikenan. Allah dai kare. Allah kiyaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحق بهم وهو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم. Tom, Hadiza, kin ga kar na cika miki da yawa, ki zo ki kasa kawowa.
To, bari na je na yi ta maimaitawa.
Yawwa, kin ga so nake yi a cikin wata 2 ki haddace izu 20.
Insha Allahu zan haɗa, zan haddace. Ni dai kullum fata na Allah ya bani kaifin basira irin naki.
Allah ma ya baki fiye da dawa, Hadiza.
To, bana ki cewa amin ba. Domin na san duk naci na ba zan kama kafanki a karatu ba.
Hadiza kenan, ba a cire rabo da rahamar Allah. Ke dai kawai ki dage da karatu, Allah zai taimake ki.
To, haka ne. Ni dai fata na Allah ya bani fiye da naki.
Tam, amin. Ke Hadiza, ina Umma ne?
Ban ganta ba tun ɗazu.
Wallahi Umma ta shiga maƙota tun ɗazu. Saboda ta fita kina bacci.
To, shikenan, kin gani ma wanki nan yana nan yana jira na. Bari in tashi in je in yi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ni wuta ma ɗauka bata mutu ba ashe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam.
A'a. Ana ta gyaran tsaki ne.
Eh wallahi, wai ina so in dan kammala mu samu a dan yayyaɗe ta sama sama.
To alhamdulillah. Ga wannan.
To me aka samu? Kai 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 malam. Sukun bai haka zuku zuku? Kai Allah na gode ma. Yau malam ka faranta min. Ka san rabona da in ci kifi malam, har ka sa na miƙe tsaye. Alkur'an rabona da in ci kifi. Yau wata 3 kenan tun kana aikin gwamnati. Kai Allah na gode ma, yau kasuwa ta yi kyau. Bari in ɗauko ma abin zama. Yau zan ci daɗi wallahi Allah. Har yau na fara gudanya.
Wato duk abin da aka yi da mace dai hasba. Ka ji dan Allah ka wata uku.
Kai ai yau malam dole ai ma hidima. Alkur'an dole in muka hidima malam. Yanda yau ka faranta min ɗin nan bari ka gani. Bismillah Allah. A'a. A yau dole a hidimta. Zauna, zauna, zauna. Bismillah Allah. Ga shimfiɗa can ne.
Da Allah dakata. Wannan wani irin magana kike? Eh? Wace irin magana kike? Ba za ki godiyar Allah ba? Me yasa ba za a godiyar Allah ba? Ki dinga cewa rabon da ki ci kifi yau wata uku, wata uku. Eh? To bari in ga miki wani abu da baki sani ba. Akwai gidan ma da yanzu abin da za a ci babu. Sai an yi wa yaran gidan an yi hikima, an ɗauki dutse an ɗora a wuta yana tafasa a ce musu abinci ne. Kuma akwai mutanen da suna daji a yanzu haka ba ruwa ba wuta ba abin da za a ci. Duk abin da ya kamata a ci a sa a ciki babu, sai su sha ruwan kwata, shine zaman lafiyarsu. Amma yanzu ke an zo an baki abu kina cewa wai wata 3 baki ciki ba. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, wannan ba daidai ba ne. Godewa Allah ya kamata bi bai ki tsaki kina ta surutu ba. Allah ya sake gane ki gyara.
To, amma malam saboda Allah ka yi haƙuri ka zauna mana. Na kawo maka abinci, na kawo maka ruwa. Saboda Allah da Annabi, kuma yanzu in na faɗi ƙarya, ai na yi ƙarya. Ai ba sharri ne maka ba. Yau wata 3 rabanka da mu ci nama ko kifi a cikin gidan nan. Kuma yanzu dan kaka na yi murna, ai godiya Allah ce ta sa ni ne murna ko?
Wato ba za ki gane ba kenan.
Na gane.
Ina faɗa kina daɗa faɗa.
Na daina.
Dan Allah ki daina wannan magana. Yanzu ba muka gama maganar nan hajiya. Ina faɗa kina faɗi.
To malam saboda Allah da Annabi rayuwa dai wannan dan na ce ci abinci ai ba laifi ba ne. Kuma dan na yi magana kifin nan ai ba laifi ba ne ba malam.
Da Allah dakata. Ya kamata mu kasance masu tawakkali.
To Allah ya baka haƙuri. Ka yi haƙuri. Ci abincin to.
Ka ka ka. Wato yau an yi rana a kasuwa. Da rana ta tsanani ji nake wallahi kamar ana dafa ni. Shi yasa na ce to bari in hanzarta in zo in samu in taho gida, shine na taho da wannan kifin ma in zo gida in samu in yi wanka in huta in ci abinci. Alabashi inda sauran lokaci sai in koma kasuwar. Amma wannan ranar da ake yau.
Wallahi tallahi to sannu dai da ƙoƙari, yanzu bari in ɗauko ma mafici sai in ma fifita.
Yawwa, a rana ta yi ƙarfi.
Ci abincin sai in je in kai maka ruwa.
Ina ina yaran nan ne?
Wallahi ba su dawo ba, suna can makaranta ba su dawo ba.
To sun ta makaranta? To alhamdulillah. Kadda ba a can suke wuraren nan ba.
A'a suna makaranta, ai ka san lokacin bai yi na tasowa ba amma sun kusa tasowa ai.
To alhamdulillah ba damuwa.
So nake daman su dawo su zo su ma su dan kama abin da za su kama.
To ba damuwa, alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim.
Ina tunda kana jin zafi bari in ɗauko mafici in ma fifita. Bismillah Allah. Bari a ɗauko mafici.
Ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, Mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi, gaskiya da aminci wuƙa na da kaifi. Mai haƙo na mugunta ka tona da zurfi, gaskiya da halinta idan ta yi zafi, wataƙila ka faɗa ko da ka fi ƙarfi, babu mai tausayinka ba mai
Ranka daɗe, barka da zuwa.
Yawwa. Amma ina ka shiga ina taima hon baka zo ka buɗe min da wuri ba?
Wallahi yallaɓai, ciki na ne dan juya, na dan shiga ban ɗakin juya, ai mun haƙuri, ai afuwa.
Alright, to shikenan. Ba damuwa, koma gurin aikinka. Eh.
Godiya nake, yallaɓai.
Martaba ko 'yanci ko ƙarfin naci.
Ya Hisham, sannu da zuwa.
To, Fadila ce?
Eh.
Madalla. Ina sauran 'yan uwan naki fa?
Ga su can.
Mai halin dattako ake bawa girma.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
A hajjin tana ciki?
Eh, tana ciki yaya.
Okay. To ina ga sai mu ranka ya ku raka ni ko?
Yanzu yaya tafiya za ka yi, ni ba za ka amsa tawa gaisuwar ba?
To kowa fa da ya zo yi min sanda zuwa, ke kin min sanda zuwa ne?
To shikenan, sanda dawowa, ya ofis?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ga wannan ka goge fuskanka, na ga kana zufa. Hala ko baka sa AC a motanka ba ne?
Eh wallahi esin ta ce ta wannan, kin san yanayin na sanyi, to bana buƙatar sai na saka na kunna AC, shine dalilin da yasa.
Martaba ko 'yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci. Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi, gaskiya da aminci.